Gaskiyar lamari jama'a, tafsirin Alƙur'ani ana ɗibo ayoyi ne da hadisai da fatawoyin malamai, ana bi ana tattaunawa haka. Tun farko haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi, haka sahabbai suke, haka tabi'ai suke. In ka karanta duk tafsiran malaman salaf, al-Imamu Ibnu Jarir na Tabari, duk haka suka yi tafsiri, su Ibnu Kafirin duk haka suka yi tafsiri, nan gaba na tafsirin Qurtubi ne, duk haka suke tafsiri. Sai Allah ya kawo mu wasu zamunna waɗanda abin da mutane suke so shine kawai a ja baƙin doron baƙin kawai a fassara sai a wuce. Sakamakon haka sai ya zama ana fahimtar mas'aloli da dama ba su a Ƙur'ani. Yanzu nan shi Ƙur'ani dama teku ne, jirgin ruwan da ake keta shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da Alqur'ani dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. In kun fahimci wannan, wajibi ne kenan ana fassara mana Alqur'ani mu mu daina ci da zuci, su malaman su daina ci da zuci. Ya zama wajibi ne a tsaya kuma a san cewa ai wannan fa har yanzu ba a fita daga haddin tafsirin Alkur'ani ba, ba karatun fiqh ake ba, har yanzu nan tafsiri ake. A ƙarƙashin haka Abdullahi dan Umar ya shekara 8 sannan ya haddace suratul Baqara, shekara 8. Yanzu wani a shekara 2 ya haddace Qur'anin gaba ɗaya, ya sa hular shi a gaban goshi yana yawo a gari, yana faɗi ana cewa ai ya haɗa hadda. Ina fata an gane. Amma matsalar ita ce, ko ya san tafsirin abin da yake ɗauke da shi? Saboda haka al'ummar musulmi, wannan Alƙur'ani da kuke gani saƙo ne da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko, wanda yake buƙatar a tsaya a farfasa shi sosai. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yi, ba za ka yi mamaki ba. Annabi an saukar mai da Alƙur'ani, ana koyar da shi yana koyarwa, ana fassara mai yana fassarawa. Sanuqri'uka falatansa, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. A cikin shekara 23, afwan, ko 23, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koya ya koyar. Kai kuma sai a ce yanzu a cikin watan azumi ɗaya ka sauke Qur'ani? Wani irin surura ne wannan? Wannan shine Bahaushe ke kira karatun zuku. Ina fata an gane. Saboda haka jama'a ku tsaya da kyau ku natsu. Amma tafsiri kuma a irin wannan manhajiyar fa ba zai yiwu ba sai an bi ƙa'idoji na tafsiri na ilmin usulin tafsir. Tafsiri a irin wannan manhajiyar ba zai yiwu kamar yadda masu magana suke cewa tarumul izza summa tanamu laila, ka kwana kana bacci, ka wuni kana gantali, magariba ta yi, ba za ka iya tafsiri haka ba. Dole ne ka samu lokaci da za ka zauna kana nazari, saboda waɗannan matsalolin ba fa kuma zuwa za ka yi ka karanta wa mutane su kawai an yi saɓani ka ce shikenan duk wanda aka ɗauka ya yi ba. A'a, dole bayan ka kawo saɓanin sai kuma a ce to amma magana kaza ita ce daidai. To wannan aiki ne da kuma ke buƙatar sai ka je ka ƙara faɗaɗa bincike. Shi yasa ga waɗanda suka bibiyi wa'azozi da muka yi shekaran jiya da jiya da shekaran jiya waccan, na daga cikin matsalolin da muka ba da shawara a kai. Za ka je ka samu masallatai da dama ana tafsiri da magariba, amma sai ka ga akwai ruhin tafsirin Ƙur'ani ake yi. Mutane suna fahimtar cewa akwai abubuwa cikin Alƙur'ani burjik. Shi yasa malamai, in dai sunna kuke so ku bayyana, wajibi ne ku tashi ku yi tafsiri ɗin a bisa ƙa'idoji na ilimi. To kuma kullum shine abin da muke faɗa wa jama'a, idan har mai tafsiri ko mai da'awa kuma zai tsaya ya tafsiri a irin wannan manhajiyar, to kuma za a same shi yana da gazawa a wasu abubuwa adiyan da mutane suke yi. Ba zai yau yana wurin ɗaurin aure kaza, gobe ana wurin ziyara kaza, jibi ana dandali kaza, gata ana kaza, jitta ana kaza. A'a, ka je ka ga manya-manyan malamai. Na sha gaya muku Profesa Matar Az-Zahrani, wannan da muke karanta littafin shi Tadwinus Sunna, ya wuce ka gan shi da littafai a mota.
Malamai nazari suke, karatu suke, bincike suke. Malami ne sai kaga ina zai tafi, a banki zai tafi, sai kaga wani zaka je kaga malami ko ɗalibin ilimi a ƙasashe irin Saudi Arabia, wani ATM ma fa zai tafi, zai cire kuɗi a ATM ne, sai ya tafi da littafi, saboda in ya je ya samu network ya zama off, zai zauna ya jira, ko kuma akwai layi, zai zauna ya jira, sai ya ci gaba da nazari. Dole ne mu tsaya mu fahimci haka ake wa ilimi. Ilimi sai ka bashi jikinka duka, sannan sai ya san maka rabi. In ka bashi rabi sai ya hana ka duka. Saboda haka kullum mutane su rinka, sai mutum ya ce ya daɗe yana neman ilimi. A'a, tsumbure kake yi, tsumbure kake yi. Ba ilimi ba ne, ina cewa har kuɗi. In kana son ka samu kuɗi, sai ka sadaukar da kaf ɗinka. Ka je ka gani ga matan Inyamurai nan da Yarabawa, za ta je ta shekara tana noman kwakwa, sai ta zubo kwakwar a mota, sai ta hau sama, sai ta rufe da buhun algarara. A kwana 3 ana tafiya, ta kai Kano ta siyar, ta dawo. Bayan shekara 10 sai ka ji ana ce mata alaja, ta gina masallaci a Ilori. Mu kuma matanmu suna nan suna tuka tuwo, Allah ya saka da alheri. Ina fata an gane. Wallahi waɗannan matan da kake ganin suna towa daga Ankwa da Ayango da wane ne, in ka koma su ne alhazai a garurukansu. Sai ka ji shekara ta zo ta biya wa mutum 5 Makka. Me take sayawa? Sai ta ce ayaba take kaiwa Kano. Waɗannan yanzu kana tsayawa flyover za ka gansu, ta sauko tana cin burodi da fiyo wata. Daurewa take. An fahimta jama'a? Eh, Sayyidina Ali cewa idza kunta fi amrin fakun fihi. Duk abin da kake kai da gaske, amma baka jajirce a cikin abu ba kuma ka ce kana son ka jajirce wajen magana, dole kai ta ƙarya. Saboda haka malamai, idan kuna son ku karantar da manhaji na Ahlus sunna ta wajen Qur'ani ko hadisi ko fiqhu, na ɗaya sai kun koyi ilimi a wurin waɗanda suka iya. Na biyu sai kun tara littattafai, nagartattun littattafai, kuma sai kun ba da lokaci kun fajjare su, wato kun fashe su, kun yi karatu. Na uku sai kun yi amfani da ilmomin da kuka koyar kuma kun tace, saboda waɗannan littattafai da kake gani ruɗani ne a cikinsu. Ilimi ne ke saitin ruɗanin. Duk littafin da ka ɗauka an ka karanta sai ga ka ruɗe. To me yasa ba za ka ruɗe ba? Saboda ai dama shi littafi karatu ne a ciki. To karatu kuma hatsin bara ne. Hatsin bara za a samu maiwa, za a samu gero, za a samu dawa, za a samu kaza. Yaya ake a gyara hatsin bara? Zuwa ake a tace shi. Saboda haka idan malami ya tara littafin sai ya karanta, in ya karanta kuma sai ya ba da lokaci na tacewa. To tacewar kuma na da ilmomi na tacewa, su ake kira ulumul ala ko ilmul usuli, usulul fiqh, mustalahul hadith, jarh wa ta'dil, lugha al-arabiyya, mustalah tarikh, ilmul aqida. Kuna jin gashi sai mun jawo hadisi a nan, wane yayi hujja da hadisin, sai ka ji mun ce amma hadisin da'ifi ne saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Dan haka ashe ba wai kuma a buɗe littafin a karanta ba, a sai an tace. Kenan wannan yake nuna maka malanta aiki ne, professional aiki, aiki ne wanda yake buƙatar devotion, yake buƙatar sadaukarwa, yake buƙatar a tsaya a yi aiki da gaske, domin addinin Allah ne. Addinin Allah is worthy of giving all your time to it. Ya cancanta ka bashi lokutanka duka, ka bashi kuɗinka duka, ka bashi iyawarka duka, domin Allah Maɗaukakin sarki zai baka abin da ya fi wannan. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal qur'an. Sai ce wa man awfa bi ahdihi min Allah. Allah ya yi cinikin rayukan muminai da ranka da rayuwarka Da dukiyarka da abin da ka mallaka, Allah ya siya, amma da aljanna zai baka. So in dai har za a yi malanta da wayau, baka je ka dahu tukuna a gaban malamai ba, kana ganin cewa ai abu ne mai sauƙi kawai littafi ne, matsala ce. In ka je ka dahu gaban malaman kuma baka tara littafin ba, littafi kuma su ne alatul bahas, da su ake bincike. Idan kuma ka dahu gaban malaman ka tara littattafan amma baka karantawa, sai dai in wani ya faɗi magana ka ce ai muna da littafin, kuna da shi, me yasa ba karanta ba? A'a, ka karanta amma kuma baka iya tace me daidai me ba daidai ba, har yanzu akwai matsala. An fahimta jama'a? Saboda haka musulunci shine addinin da ya zo da ainihin bincike da zurfafa bincike da kuma tace bincike, a bayar da shi in the most accurate form, a bayar da shi a yadda yake. Musulunci shi yake da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.